أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الذكر عبادة وقربا، وأمر عباده المؤمنين بالتوحيد إليه لينالوا عنده منزلة رفيعة وزلفى. وأصلي وأسلم على الرحمة ومصباح الهدى محمد صلاة دائمة تليق بمنزلته، وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجهم إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu a wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu lokaci ne wanda za mu gaba insha Allahu lokaci ne wanda za mu ɗan gabatar da wani saƙo takaitacce. Ku yi haƙuri, na ga ya ɗan ɗauke, matsala ce aka samu. Wanda kamar yadda sunan topic ɗin wanda za mu tattauna a kai shine Munir Adam Goza, ku bar zikirinku ga na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ‘Yan uwa za su yi mamaki su ce, to wancan ɗin ba na Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wasallama? ‘Yan uwa, ku sani babu wani alkhairi wanda Allah ke so face Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da mu wannan alkhairin ta harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba ma buƙatar komai a bayan manza Allah sallallahu alaihi wasallam, don ya cika mana addini, komai ya cika. Dangane da zikiri, manza Allah sallama yana da zikirinsa wanda yake yi na safe da na yamma, wanda kai saboda yawan zikirai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, matarsa Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi. Tace Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance yana ambatan Allah a kowane yanayi. Wani ya zo ya ce, ya Rasulallah, inna shara'i al-islam qad kathurat alayya, fa akbirni bi shay'in, fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bihi ya Rasulullah. Yace, ya ma'aikin Allah, shari'o'in musulunci sun yawa. Yace, ga ya mun wani wanda zan rukunkume kankan ne tai. Yace, la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah. Yace kada harshenka ya gushe yana danye daga ambatan Allah. Wannan sahabi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisai, ruwayar Bukhari, yana tafiya a wata hanya tsakanin Makka da Madina, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sabaqal mufarriduna. Ya zo wucewa ta wajen wani dutse da ake kiransa Jumdan. Manzon sallama ya ce, siru hadha Jimdan. Ya ce ku muje ku tafi wannan dutsen, shine Jumdan. Sai ya ce sabaqal mufarriduna. Mufarriduna sun tsere sa'a, sun wuce, sun yi gaba. Sahabbai ba su kasa a gwiwa ba, suka ce, wamal mufarriduna ya Rasulallah? Su wane ne mufarriduna ya ma'aikin Allah? Sai manzo sallama ya ce, adh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakirat, waɗanda suke ambatan Allah da yawa, maza da mata. Don haka ashe akwai zikiri a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu fara karanto Alkur'ani wanda za mu gani ba mu da buƙatar wani, kada wani ya ruɗe ka ya ce ai salatin annabi ne, ambatan Allah ne, hailala ne, istighfari ne. To waye ce ma annabi bai istighfari ba? Waye ce ma sahabbai ba su istighfari ba? Waye ce ma tabi'ai ba su istighfari ba? Waye ce ma su Imamu Malik, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal duk ba su istighfari ba? Waye gaya ma da har za mu ce muna da buƙatar wani? Mu koma cikin Alkur'ani, ambatan Allah. Allah Maɗaukakin sarki shi ya yi umarni da a yi zikiri na safe da na yamma. Cikin Suratu Taha, Allah Maɗaukakin sarki ke cewa, wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Allah ce kayi tasbihi da yaban Ubangijinka qabla tulu'i shamsi, kafin bullowar rana, zikirin za safa kenan, wa qabla ghurubiha, hakan nan kafin faduwarta, zikiri na yamma kenan.
A can cikin suratu Ghafir, Allah maɗaukakin sarki ya ce wasabbih bihamdi rabbika bil ashiyi wal ibkar, bil ashiyi wal ibkar. Idan ka duba a cikin suratul A'raf, Allah maɗaukakin sarki ya ce wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asal. Hakan nan Allah maɗaukakin sarki nan al'asal, Allah ya ce bil guduwi wal asal. Idan an ce al'asal, jam'i ne na asir. Hakan nan Allah maɗaukacin sarki a can cikin suratul An'am, Allah maɗaukacin sarki ya ce wala taqridil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Kada ka kori waɗanda suke roƙon ubangijinsu, suke zikirin ubangijinsu, suke bautawa ubangijinsu bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Al ashi, malaman lugha ko in ce wannan suka ce shine ma baina zawali shamsi wa ghurubiha, abin da ke tsakanin zawalin rana, rana ta karkace daga tsakiyar sama zuwa faduwarta. Hakan nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce a can cikin suratul Nur, Allah ya ce fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Hakan nan Allah maɗaukacin sarki cikin kissar Annabi Dawud, idan ban manta ba, Allah ce inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihuna bil ashihi wal ishraq. Duk ayoyin nan in ka haɗa su, suna bayani ne akan zikirin safe da zikirin yamma. To yanzu 'yan uwa, mu tattara hankalinmu. Allah shi ya ce a yi zikiri ko? Gashi a cikin Alƙur'ani. To dan Allah, yanzu Allah ya banmu da Alƙur'ani, bai koya, bai turo mana manzo wanda zai nuna mana ya ake wannan zikirin ba? Dan Allah ka tsaya kai tunani. Allah bai turo mana manzo ba wanda zai koya mana yadda za a yi. Kawai Allah ya ce ku yi zikiri, Allah ya ce mu yi sallah, Allah ya ce aqimus salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl. Da Allah ya faɗa, shin ya ƙyale mu kowa yi sallah yadda ya ga dama? Da Allah ya ce wa atu zaka, ku ba da zakka, shin Allah kawai ya ƙyale mu ne kowa ya bayi yadda ya ga dama? Shin Allah bai sa manzo sallama ya mana umarni dalla dalla ba, ya bayyana mana nisabi na zakka da kuma lokacin da za a bayar? Kawai Allah ce ya a bayar. Da Allah madaukakin sarki ya ce mi aikin hajji, shin yanzu kawai cewa ya kowa ya yanda ya ga dama? Za mu ce a'a. Shi yasa manzo sallama ya ce khudhu anni manasikakum, ku karɓi aikin hajjin ku daga guna, saboda shi ne zai practical ɗin abin da Allah ya ce. Kaga amsa a nan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi zikiri. Abin da ya rage ma shine to ƙaƙa yayi kuma me ya faɗa. Dole ne, saboda aiki baya karɓuwa in dai ba ka yi koyi da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama cikin wannan aiki. Shi yasa Fudail bin Iyad ɗaya ne daga cikin manya-manyan tabi'ai. Daidai faɗin Allah cikin suratul Mulk, Allah ce tabarakallazi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yace ahsanu amala, ya ce akhlasuhu wa aswabu. Qalu ya Aba Ali, ma akhlasuhu wa ma aswabuhu? Qala innal amala idha kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal, wa idha kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal hatta yakuna khalisan sawaba. Yace al khalisu idha kana lillahi azza wa jalla, was-sawabu ma kana ala sunnah.
Yace da Allah ya ce Allah shine wanda mulki ke hannunsa, wanda ya halicci mutuwa da rayuwa don ya jarraba ku, ya tantance ayyukum ahsanu amala, wanne ne ɗinku, wanne ne daga cikinku mafi kyawun aiki. Fudail bin Iyad ya ce mafi kyawun aiki shine akhlasuhu wa aswabu. Ɗalibansa suka ce ya Aba Ali, ma akhlasuhu wa ma aswabu, me kace nufi da akhlasuhu wa aswabu? Sai ce innal amala, ya ce lalle aiki idza kana khalisan, idan ya kasance an yi dan Allah, baka yi shirka wa Allah ba, dan in kai shirka ga Allah, Allah ba zai karɓa ba. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. A cikin hadisi al-qudsi Allah ce ana aghna shuraka'i 'an shirki, man amila amalan asharaka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. Allah zai bari. To shi yasa dole sai ya kasance khalisan. Yace innal amala idza kana khalisan, lalle aiki idan ya kasance khalis, walam yakun sawaban, kuma bai kasance sawab ba, ya ce lam yuqbal, ba za a karɓa ba. Yace wa idza kana sawaban, idan kuma ya kasance sawaban, walam yakun khalisan, kuma bai kasance an yi khalis ba, ya ce lam yuqbal, ba za a amsa ba, ba za a karɓa ba. Yace al khalisu da ya ce sai ya kasance khalis, ya ce idza kana lillahi azza wa jalla, idan ya kasance an yi saboda Allah ne, babu shirka. Manzo sallama ya ce iyyakum wa shirkal asghar, fasu'ila anhu faqala ar-riya. Yace na hane ku gabarin karamar shirka. Suka ce me karamar shirka ya ma'aikin Allah? Yace riya, yin aiki dan wani, alladhina yura'una nasa, innal munafiqina fi darkil asfali minan nari wa lan tajid lahum nasira. Allah da ya ce yura'una nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Dan haka sai an kasance an yi khalis dan Allah. Yace dan Allah shine in an yi dan Allah babu shirka a ciki. Yace wa idza, sannan ya ce kai as-sawabu, wanda kuma ya kasance as-sawab, ya ce ma kana ala sunna, wanda ya kasance akan sunna, koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dole ne kai koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dole ne. Alaikum bi sunnati wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wa in tuti'uhu tahtadu. Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Dole ne koyi kyakkyawa cikin ɗabi'o'in manzon sallama gare ku ya zama wajibi, dole ne. To Allah ya faɗo ayoyi, Allah ya ce a yi zikiri, kuma za ka ga lafizan da manzan Allah ake direct. Wasabbih bihamdi rabbika, kaga wasabbih fi'il amri ne, wasabbih fi'il amri, akwai wanda ake umarta. Na'am, gaskiya ina neman shawara, ban sani ba wannan kila a sa masa lokaci sai a dan wannan, saboda karatun nan saboda ku muke yi, wanda idan kuna ganin to zuwa anjima mu sake hawa mu fara daga farko, idan kuma kuna ganin cewa mu ci gaba a haka, to ina so na na'am, ina ji yan uwa, ina so na ga alama wanda lokaci ya ja, kuma gaskiya wannan karatu yana da muhimmanci musamman saboda ka san yanda ake cewa, musamman yanda ake wannan ɗin ƴan uwanmu zikiri ne, ambatan Allah ne. To manzon sallama bai ambaci Allah ba ne, wannan yana da kyau. Shi yasa ina so na ga shawara wacce za ku bayar, kuna ganin cewa mu ɗan, saboda a ce ana karatu, saboda wannan ana mai da shi audio, musamman akwai ƴan uwa suna bugowa.
Suna ɗan tambaya ta gaskiya ne, wanda ban dai sani ba dai haka, shi yasa a shawara mu bari sai an juma bayan malam ya gama karatu, saboda yanzu ma lokaci ya ja gaskiya. Mu bari sai malam ya gama karatu ko mu bar shi zuwa gobe, abin da nake so na gani kenan. Mu bar shi zuwa gobe, abin da nake so in gani yanzu a rubuce kenan a shawara. Mu bar shi zuwa gobe ko kuma idan malam ya gama karatu a yau insha Allahu sai mu gabatar da namu. Ina so na ga rubutu na shawara wanda ina ganin sai mu sa, saboda wannan topic ne mai mahimmanci, wallahi topic ne mai mahimmanci. Ɗazu ba ku san wani abu da ya faru ba, wanda ɗazu Munir Adam Koza wallahi ya fara ɗimocewa, wallahi ya fara ɗimocewa. Ko da har yanzu ƴan uwa ban ga shawara ba zan sauka. Har yanzu ban ga shawara ba, ban ga wanda ya rubutu ba wanda zan sauka. La ba'as ya Sheikh Imam Shafi'i, kayfa halukum? Ma ra'ayukum fi hadha al-amr? Na'am, naqtarihukum, ماذا رأيتم؟ هل يمكن أن نستمر بالدرس الآن أو يمكن أن ننقله إلى بعد الساعة 10 بالضبط ثم نرجع؟ ما رأيكم يا شيخنا إمام الشافعي؟ أتكلم معكم، ما رأيكم نستمر الآن؟ لأن هناك مشكلة في الشبكة الآن مما يبدو. نعم نعم، all the time we are there to learn, inshallah. There's no problem. Thank you, my friend. Thank you. God bless you. Maybe after the Ustaz finish the lecture, maybe I shall try to continue that this one. There's no problem, inshallah. Ya Imam Shafi'i, inshallah غدا. لا، كأن هذا الذي كتب بالعربية لا يحتاج إلى الدرس، قال بأننا ننقله إلى غد. كأن الغد طويلا جدا، طويل جدا والله. لكن لو عجلناه اليوم بعد أن انتهى شيخ يمكن أن نستمر بنصيبنا، لكن نعم إن شاء الله. والآن يا شيخنا إمام الشافعي، ما تكلمت أنت كتبت بالعربية لكن ما قلت شيئا. قلت لا بأس، أنت طالب العلم كما كنا نحن طلاب العلم. نعم، ما في مشكلة إن شاء الله. يمكن أن نتركه إلى الغد إن شاء الله إن كان في العمر بقية. إمام الشافعي، كيف حالكم وكيف الإخوة الذين كانوا في الجامعة في السعودية؟ بالله قدم تحيتنا إليهم، بالله حييهم إن شاء الله. كما أخبرتك أن أستمر. نعم إن شاء الله. مالا عثمان أبو بكر شانونو، مالا عثمان wallahi an siyo wannan wayan nan, an siyo wannan wayan nan, ka ganta, ga ta a hannuna. Ya Malam Usman, ga ta a hannuna, ina ganin shikenan insha Allah yanzu dai zan sauka. Wannan ya ce please continue after Imam insha Allah. To za dai mu duba insha Allah. Ga Malam Usman Abubakar Shanono. Ana bi khair wallah, ana bi khairin walillahi alhamd ya shaykhana al-Qanawi. Ana lastu bi shaykhikum wallahi, antum al-afadila. Ma عندنا شيء من العلوم والله، يعني فقط أنتم تخفون أنفسكم، لا تأتون إلى هنا. أنا لا أدري ما العلة وما المشكلة. يمكن أنتم لقد شغلتم.